Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jini Ya Tsaga. Wanda marubuciya Umnas ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Eh, kuma haka ne Halima, Allah ya ba ta lafiya ya raba su lafiya dai. Anna ta faɗa cike da tausayi. Hakan ya sa Hafsa jinginar da kanta jikin kujera tana lumshe idanuwanta. Ba don ta yi barci ba, a'a, sai don tana neman warware matsayarta ne da kuma sabuwar rayuwar da ta yi kutse a kanta. Har zuwa lokacin da motarsu ta tsaya a ƙofar gidan Abdulmanan, ba ta san sun ƙaraso ba sai da Adda Halima ta mata magana. Sannan ta dawo cikin hayyacinta. Da taimakonta ta shiga cikin gidan, tana gani kamar ya sauya mata a cikin makonni 2 da ta yi ba ta gidan. Sun daɗe a gidan suna hira da ƙoƙarin ganin sun faranta mata har zuwa yammaci sakaliya. Adda Halima ce ta musu girki da kuma farfesun kayan cikin da Sayyadi ya kawo musu. Sai da ta gyara gidan da ko'ina sannan suka tafi, suna mata fatan samun lafiya. Yayin da Adda Halima ke tabbatar mata da cewar za ta wuce Sokoto a gobe idan Allah ya amince, ba za ta samu damar zuwa yi mata sallama ba. Godiya ta musu sosai ta rako su har ƙofar gida tana ɗaga musu hannu. Sai da ta ga tashin motar Sayyadi da ɓacewarsa a kan idanuwanta, sannan ta koma cikin gidan. Zama ta yi a kan kujera tana jinginar da kanta a jikin kujerar da kuma lumshe idanuwanta. Abubuwa masu yawa suna ta tseren shiga kanta. Tana tufka tana warwarewa domin rashin samun matsaya guda ɗaya. Hannunta ta ɗaura a kan shafaffen cikin, tana jin ƙaunarsa, tana jin nauyin kasancewarsa a tsakanin wasu ƙaddarori da take da yaƙinin zuwansu a kusa ko kuma a nesa. Tana jin kamar ta sadaukar da farin cikinta saboda samuwar walwalar abin da ke cikinta. Ya daɗe tsaye a kanta yana kallon ta, yana ƙirga adadin hawa da saukar numfashinta, ba tare da ta san da zuwansa ba. Bai san tunanin me take haka mai zurfi ba. A hankali ya fara ajiye takunsa yana ƙarasowa kusa da ita, har ya yi wa kansa mazauni a kusa da ita. Ya ɗauki hannunsa guda ya ɗora a kan nata hannun da ke kan cikinta. A hankali ta buɗe fararen idanuwanta ta ɗora su fes a kansa, kamar yadda shi ma yake kallonta. Tana iya hango adadin ƙaunarta a cikin idanuwansa, tana kuma iya hango adadin tausayawarsa da girmama ta da yake yi. Idanuwan da ta lumshe ta buɗe su tana kallonsa. Ban san me nake ji a kanka ba, Sayyadi. Amma duk lokacin da na kalli idanuwanka, sai na ji ina son na ƙare rayuwata a tare da kai. Sai na ji kamar rayuwata ta zaɓar min kai ne a matsayin tsanin takala. Duk wasu matakan nasarata. Ban ɗauka a tare da kai zan samu wannan abin da nake jin son sa da kuma rashinsa a lokaci guda ba. Kansa ya kwantar a kan kafaɗarta, wadda ya sa ta juyowa ta kalle shi. A hankali ya sauke ajiyar zuciya, yana fitar da iska daga bakinsa. Me yasa kike tunanin ba za mu ƙarar da rayuwarmu a tare da juna ba? Me yasa ji kawai kike a yi hakan? Madadin ki ji mun tabbatar da amincin junanmu na har abada mana. Ya yi maganar yana ɗago da kansa da kallon fuskarta. Ni ba irin matar da ta dace da kai ba ce, Sayyadi. Ina da tabbacin ina da bambanci na halayya da ɗabi'a da ba ta da tabbas, ba ta kuma da kyau. Ni ne mafi cancanta da ke, Nana, domin ko sau ɗaya ban taɓa jin rashin kyau ko rashin dacewa a na ɗabi'arki ba. Ni ke nake so da kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwa. Halayenki kuma ɗabi'a ce wadda nake kyautata zaton gyaruwarsa ko sauya su a tare da ke, amma hakan ba zai dame ni ba har na ji lallai dole sai kin sauya ba kafin na rayu da ke. Kallonsa ta yi, a wannan lokacin ba ta da amsar da za ta ba shi, ba ta jin ma akwai sauran kalmar da ta rage da za ta masa magana ya fahimce ta. Abdul ya yi nisa, nisa na sosai da take da tabbacin ba za ta kira shi ya ji ba, ba za ta buɗe idanuwansa ya fahimce ta ba. Lokaci zai tabbatar mana da hakan, Sayyadi. Shekaru 3 masu zuwa idan muna raye. Ta yi maganar tana kai bakinta goshinsa ta sumbace shi, wadda hakan ya tsayar da maganar da yake shirin yi mata. Kafin ya dawo daga inda yake, ta zame hannunta ta ɗora nasa a kan cikinta, daidai ƙasan mararta. Kana jin bugawar zuciyar yaronka? Shiru ya yi yana kasa kunne. Wata 2 da sati 2, ta ya zai ji motsin yaro? Ok, ashe fa ba za ki ji ba. Ashe fa ba za ka ji ba, Sayyadi, ni kaɗai zan ji a yanzu. Akwai wahala, akwai matuƙar wahala Rayuwar wani a cikin wani. Akwai rauni da kuma ƙarfin zuciya ga wanda aka ɗora wa nauyin zama uwa. Haƙiƙa Allah mai hikima ne da buwaya da ya tsara halittar rayuwar wani a cikin wani. Ta yi magana tana ɗora hannunta a kan nasa hannun da yake kanta. Kansa ya jinjina cikin gaskata maganarta, yana kuma da yaƙini a kan kowace kalmar da take tafe take da gaskiya. Gaskiyar da ba a sauya ta ba kuma a sirka ta. Shi yasa kuma Allah ya sa soyayyar ɗa da shaƙuwa tsakanin uwa da ‘ya'yanta. Ya kuma ba wa uwa daraja mafi girma a kan yaranta. Kalmar uwa a kan ɗanta wanzazziyar kalma ce da ba ta tsayawa. Tun yara suna ciki ake son uwa ta fara musu addu'a ta gari, ta kuma nema musu kariya da shiriya ga Allah, domin addu'arta na tafiya kai tsaye ne ba tare da samun gargada ba. Hannunsa ya ɗora a kanta yana kallonta da limsassun idanuwansa da ba sa buɗewa gaba ɗaya. Nana, yanzu ke uwa ce. Kin samu soyayya da ƙauna ga ahalinki. Ina fatan wannan ma zai samu soyayya fiye da wadda ahalinki suka miki. Kanta ta girgiza masa tana kallon cikin idanuwansa. Wannan naka ne Sayyadi. Sai dai zan ci gaba da riskar da kyakkyawar kalmata daga duk inda nake. Miƙewa ta yi tsaye yana bin ta da kallo. Kar ka ga ban ciri kuɗi a asusun bankinka ba ka ɗauka na yafe, Sayyadi. Zan jira zuwa lokacin da kuɗaɗen za su cika adadin rabin abin da na tambaya sai na ɗauka. Daga haka ta juya tana shigewa ɗaki yana bin ta da rakiyar ido. Ba wai sabon abu ba ne yake gani a wajenta ba, a'a. Yana ganin saurin juyewarta ne, yana kuma daidaita kawo ta kalmar ta da nema mata wajen ajiya. Sai dai kalmar Hafsan kan zo masa a jirkince da ruɗaɗɗun kalamai da sai ya ɗauki lokaci yana nazarin su. A ƙarshen nazarin kuma ya tashi bai fahimci komai ba, sai tsawaran shirme. Bayan watanni 3, bai yarda za ta iya yin amfani da kuɗin ba har sai da ya ji an masa saƙo a bankinsa. Ya bi wayar da kallo yana ganin an cire kuɗaɗen a cikin asusun bankin gaba ɗaya. Kafin ya dawo daga karanta saƙon ya ji wayar tasa ta yi ƙara alamar shigowar saƙo. Ganin sunan Nurul Khair a jiki ya sa shi buɗe saƙon. Ina tsoron jiran gawan shanu. Kada na je garin jiranye na ci ɓallewar jinga. Na ɗauka daga abin da ya rage ga sayyadin mijina. Na kuma yafe sauran don na san ba za su fito da kyau ba. Hafsat Kamaluddin Muhammad. Ya karanta saƙon fiye da adadin da zai iya karantawa kafin ya yi murmushi. Ya mayar da wayar aljihunsa yana ci gaba da ba da karatu ga ɗaliban da ke gabansa. Har zuwa lokacin da ya gama ya tafi gidan, ya ganta zaune da kayan marmari a gabanta. Ga kuma remote a hannu tana sauya channel. Cikinta ya turo ya yi turtsitsi a gaba, sai ka ɗauka yau za ta haihu. A hankali ya ƙarasa kusa da ita ya ajiye littattafansa a kan kujera. Ya miƙar mata da ƙafarta ya fara mammatsa mata ƙafar. A hankali ta fara yamutsa fuskarta tana jin daɗin tausar da yake mata. Da kin faɗa min za ki yi amfani da kuɗin, ai da na ciro miki. Da ba ki wahala haka ba. Ke da kika je asibiti awo kuma na faɗa miki ki kira ni idan kin gama na ɗauko ki na dawo da ke. Ajiye cokalin da ke hannunta tai tana kallon sa. Oh, dan na ɗauki haƙƙina ne kake min mita a fakaice? Ina dama an daɗe da maganar kuɗin. Kai ya girgiza yana tsiyaye tatacciyar madarar da ke gabanta wadda take da sanyi ba sosai ba. Ni ba matsalata akan waɗannan kuɗaɗen ba ne. Ina damuwa ne da lafiyarki da kuma duba kowane motsinki. Kuma dai ban ga ma laifinki ba da kika buƙaci kuɗin rainon ciki. Duba da tarin wahalar da ke tare da dakonsa. Allah na tuba, ni ko da kuɗi ma ai ba zan iya ba. Ko da kuɗi ma ai ba zan iya ba. Jinjina ga jarumar matata. Ya yi maganar yana jinjina mata babban yatsansa. Wadda hakan ya sa ta kalle shi, shin anya Sayyadi ya cancanci kowane tasgaɗo daga gare ta? Ta tambayi kanta kafin ta zamar da kallonta zuwa ga allon tibin da ke jikin bango. Ya kamata ka je ka yi wanka ka ci abinci, Sayyadi. Ta yi maganar a hankali. Ƙafafuwanki sun kumbura, Nana. Da buƙatar na taimaka miki su wuce. Idan ina kallon ki ba na jin gajiya, ba na jin yunwa a tare da ni. Kada ka zurma da yawa. Ta yi maganar tana janye ƙafafuwanta. Ta tashi a hankali wanda sai da ya taimaka mata ta miƙe, sannan ta riƙe hannunsa ta ja shi har zuwa ɗaki. Yana kallon ta kamar raƙumi da akala. Ita ta cire masa kayan sannan ta shigar da shi toilet ɗin. Ka yi wankan ko kuma ni na zo na ma. Ta yi magana tana matse fuska da kuma turo ƙaramin bakinta. Hakan ya sa ya kalli turtsetsen cikinta da kuma kallon fuskarta. Yana son dariya, yana tsoron ya ɓata haɗaɗɗen zaman da aka nuna masa a yau ɗin.
Hannayensa ya ɗaga sama yana girgiza kansa. Na hutar ki uwar biyu, ba na son ki wahalar da baby. Ya shige toilet ɗin yana jin tana kiran, Allah ya tsare ni da haihuwar biyu. Ɗayan ma ya aka kaya da wahalarsa, ga shi ka gaza sauke nauyin kuɗin rainonsa ma. Yana jin sanda da buɗe ɗakin ta fice yana murmushi, yana kisma adadin ɗabi'un Nana Hafsa. A tunaninsa tana ƙoƙarin ɓoye kyawawan ɗabi'unta ne ta hanyar bayyana marasa kyau. Sai dai dole a cikin halinta akwai mafi kyau da zai sa mutum ya kasa mantawa da ita. Ya kuma yi haƙuri da jirkitattun halayyar da take ƙoƙarin tsirar su don ɓoye kyawawan. Bai daɗe a wankan ba ya fito, ya ga ta ajiye masa ƙananun kaya marasa nauyi. Murmushi ya yi bayan ya shafa mai ya sa kayan, yana jin ƙamshin turare mai sanyi na huda shi. Fita ya yi cikin nutsuwarsa a lokacin ya tadda ta tana jera abinci a dining. Cikin sassarfa ya ƙarasa ya karɓi abincin ya fara ajiyewa. Ya baki bari su Nabila sun yi girki ba, kika yi da kanki har kike jerawa? Hakan da wahala fa sosai, Nurul Khair. Bakinta ta ɗan taɓe tana hura hancinta, ina son na samu lada ne yau. Na san wannan ramar da kai har da rashin samun cin abinci na mai daɗi. Kujera ya ja mata yana murmushi, aka ce idan ka haɗu da mutum ka tambaye shi ya yake, amma kar ka tambayi ya halinsa yake, domin hali zanen dutse ne, ba a iya sauya shi. Tabbas na yi kewar haɗaɗɗen girkinki, amma hakan ba shi ya ramar da ni ba. Kawai yanayi ne da kuma ƙarancin samun lokacin da nake da shi. Kanta ta girgiza tana buɗe manyan kulolin da ta zuba abincin. Tuwon farin shinkafa ne da miyar egusi sai farfesun kayan ciki. Kasancewar Sayyidi ma'abocin son tuwo ne ya sa ta fi yawan yi masa, musamman da yammaci. Kai ne ka so ba wa kanka wahala Sayyidi, amma ban da haka ban ga abin da sai ka kai ta zirga-zirga a kan matsalolin wasu ba. Aikin Hisbar nan naku da ba shi da maraba da aikin sa kai da ba a ba ku ko sisi a kai, amma kullum kai ne can kai ne nan kamar shanshani uban tafiya. Ta gama magana tana tura masa filet ɗin abincin gabansa da ƙamshinsa ya gama cika shi. Ladanmu na ga Allah, Nana. Duk kuma wanda ya aikin alkhairi da sa rai akan samun lada daga Allah, haƙiƙa ya dogara da babban bangon da baya rushewa. Matsalolin aure yanzu sun yi yawa Nana, ko ina ka je ka dawo abu kusan ɗaya ke ta faruwa. Ina jin tausayin gaza sauke wannan haƙƙin. Banda dole babu abin da zai sa mace neman barin gidan mijinta. Idanuwanta ta ɗago ta ɗora a kansa tana kallon sa a lokacin da yake kora ruwan lemon kwakwa a bakinsa. Kamar ya Sayyidi, kana nufin har aure kuke rabawa a can ɗin? Kai ya gyaɗa mata, idan muka gaza sulhunta al'amarin da kuma ba da dama ga ma'auratan a karo na uku, to kawai muna raba auren ne. Yaran fa? Mu bar wa mahaifinsu shi, idan kuma akwai na baya sai mu bar wa macen har sai ta yaye shi. Kai ta gyaɗa tana jin babu daɗi a ranta, lallai banda dole babu abin da zai sa mace ta bar gidan mijinta ta kuma bar yaranta, amma kuma dolen dai dole ce. Ki ci abincinki mana, ko na baki idan ba za ki iya ba. Maganarsa ta dawo da ita daga tunanin da ta lula. Hakan ya sa ta girgiza kai tana ƙaƙaro murmushi da kai abincin bakinta. Duk yadda ta so cin tuwon sai ta ji ba ta jin ɗanɗanonsa a bakinta. Dole ta haƙura ta ci ta tashi ta bar wajen. Yana bin ta da rakiyar ido da kuma girgiza kai, ya san ko ya tambaye ta ba lallai ta kalle shi ba, balle kuma ta ɗaga ido ta tanka masa. Hakan ya sa ya buɗe ciki ya ci abincin shi tas bayan watanni 4. Tun dare take jin cikinta na hautsinawa yana juyawa, wanda duk lokacin da ya juya sai ta ji bayanta ya riƙe da kuma mararta da take barazanar ɓallewa. Tun tana cizewa tana daurewa har abin ya gagare ta, dole ta shiga kaiwa Abdulmannan duka da yake bacci. A zabure ya tashi yana kallon ta yana tambayar ta ko lafiya? Banda rashin imani irin naku na maza, yaushe rabon da ka ga na rintsa, amma dubi yadda kake zuba munshari kamar ragon da yake gab. Ihu ta saki jin wani tsinannen ciwon da ya ƙara taso mata. Gadan-gadan tana jin kamar bayanta zai haɗe da mararta, yayin da kanta ke barazanar ɓallewa. Sayyadi, zan mutu, bayana, marata za su haɗe waje guda. Kaina zai bar wuyana Sayyadi. Ta yi magana da ƙaraji wadda ta sa shi hantsulowa daga gadon. Duk ya rikice ya rasa mai zai yi mata. Duka ta kai masa a ƙirjinsa. Ba gaba za ka sa ni da fuskar tausayi ba, ka kai ni asibiti. Ta yi magana tana matse kanta. A ruɗe ya kinkime ta, bai damu da kayan da ke jikinta ba domin masifarta ba ta bari ya samu nutsuwa ba.
A cikin motar ya kira Anna yake shaida mata kasancewar lokacin ƙarfe 9 na dare. Ya sa ta ce su wuce asibiti, ga ta nan zuwa. Nurses ne suka tare su da sauri suka shiga ɗaki da ita, ɗakin 'yan haihuwa. Suna dakatar da Sayyadi daga yunƙurin bin su da yake. Tsayawa yana ta faman kaiwa da kawowa a harabar wajen. A da kam bai san kalar wadda ya sha yi mata ba. Har lokacin da Anna ta ƙaraso wajen ita da Nabila, hankalinsu duk a tashe. Musamman Anna da ta gama sanin kalar wahalar naƙuda da haihuwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.